Lord. Ba zan buɗe littafi mai tsarki ba domin mun riga mun karanta shi, amma zan yi magana da zai shafe shi. Na yi farin ciki domin shirin nan ban kasance na mata ba, amma na zo a ƙarshe, na zo na tarar kaɗan dai na iya sharhi da zan yi game da shiri na mata da ya gabata makonni 2 da suka wuce. Yau na zumuntan maza. Asali da ya kamata ina wani mitin ɗin ma, amma na gan in na tafi zai yi yawan tafiye-tafiye za su yi yawa. Na ce bari in tsaya domin mu yi wannan shiri tare. A Mr. Chairman da duka wayanda kuka zo nan da dukan zumuntan maza, mun gode, Allah ya yi muku albarka. Bari in fara da hakan nan. Waɗanda suke zuwa zumuntan maza, ko ka taɓa zuwa zumuntan maza sau ɗaya ne kawai, baka sake dawowa ba, kana zumuntan maza, ku tashi tsaye, bari in sassance da ku haka. Duka wayanda yana yiwuwa ka taɓa zuwa sau ɗaya ne kawai, da kuma ku da kuke zuwa a kowane lokacin, ku tashi tsaye mu sassance da ku. Wow, iyaka kenan. Mu juya mana mu dubi sauran maza da suke ciki, don duk wanda ya yi shekaru 25 yana ciki, ku tambaye su yaya kai kuma fa labari. In an tashi za ka kama da yawa ba? Na jawabi na na farko da ƙarfafawa na farko shine, idan har baka wannan zumuncin, zan ƙarfafa ka ka shiga zumuncin nan. Zan ƙarfafa ka ka shiga wannan zumunci. Yana da muhimmanci ga rayuwarka a matsayin namiji. Yana da muhimmanci ga rayuwarka. Za ka fahimci wani abin da daman baka fahimta ba. Zai inganta rayuwarka na farko a matsayinka mutum ma kawai a rayuwa. Sannan da wasu ababe na zamantakewa na yau da kullum yau. Na gode, sai ku zanna. Domin haka ba zai dace ba ana wannan albarka a same ka kana waje, ba zai yi kyau ba, zai taimake ka ainu. Ana haɗuwa a yi zumuncin nan, a yi wannan koyaswa kowane ranar Asabar da ƙarfe 5 na yamma. Kowane ranar Asabar da ƙarfe 5 na yamma. Na ba da gaskiya bayan mun tashi nan mutane da dama za su rubuta sunayensu domin a yi tafiya tare da su cikin wannan. Sannan yau sun gabatar mana wata shiri mai albarka. Maganan shine ji da kuma bin muryar Allah. Ji da kuma bin muryar Allah. Akwai ababe guda biyu da zan faɗi wannan. Akwai shiri da ina da shi yau asali. Amma abin da aka faɗi yau shi ya sauya ni zuwa ga abin nan da nake yi a yanzu. Domin sa'a da nake ji ana magana yadda Allah ke magana, ina zaune a nan sai Allah ya yi mini wani magana ya ce mun ba, abin da suka koyar yanzu yana daban da abin da kai ka shirya za ka yi koyar ka yi wa'azinsa. Sai na ce babu. Sai ce to ina dalilin maimaici? Maimakon ka jadada abin da, domin asalin shiri na yana ayoyi na farko ba daga 6 zuwa 10 ba, a'a. Amma ayoyi na farko kuma shi yasa kuka je an fara karatun da tafiya na Timotaus da Bulus. Sa'an gangarowa zuwa ga aya ta 6 ya bayyana inda Allah yake magana da ya kawo ga cika wancan magana. Akwai na farko abin da suka faɗi game da yadda mutum zai ji Allah ya yi magana da shi kuma dalla-dalla. Sau da dama mutane suna magana cewa suna tambayoyin nan, Allah yana magana, Allah yana magana. Wani yanayi za mu kai domin yanayin da matsin muka shiga ciki sai mu ga kamar Allah kurma ne a gare mu. Sai ka ga kamar ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roki Allah, ka yi magana da Allah, amma Allah ya yi biris, bai saurare ka ba, bai ji abin da kake faɗi ba. Wasu mu muka makale a bayan wani maganan nan da immediately ya maganan nan na kalli matana sai muka tuna da wani abin da na faɗi wani lokaci a cikin koyiswa waɗanda muka sha tafiya tare yana yiwuwa za su saurara. Cewa sau da dama mukan kamanta Allah da wani abu, amma ba ma iya cewa Allah sai dai mu ce wani abu. Idan na ba da misali yanzu, yawancin mu a nan za ka gane cewa ashe Allah ya taɓa magana da kai. Domin na tambaya Allah ya taɓa magana da kai, wani zai ce gaskiya ban taɓa ji ba.
Kuma ban fahimci yadda Allah ya yi magana da ni ba. Amma ga abin da koyaswan nan ya faɗi da abin da aka gaya mana nan. Wane ne a tsakaninmu ka yi niyya ka yi wani abu, ko ka yi niyya ka yi wani tafiya, ko kuma kana tafiya, sai wani ra'ayi ya zo maka cewa kai, ya kamata da ka yi kaza, amma kuma sai ka ƙarasa ba ka yi kaza ba, ko ka so ka yi tafiya, amma kuma shirin tafiyan bai yiwu ba, sai ka fasa. Wani dalili ya zo sai ba ka yi tafiyan ba, ko ba ka yi wani yanayin ba. Yana yiwuwa kana tunanin za ka je ka shiga wani mota, ba ka je ka shiga motan ba. Yana yiwuwa kana son ka sayi wani abu, sai wata tunanin sai ta zo maka, kar ka sayi wannan abun. Sai daga baya ka zo ka ji wata mummunan labari game da first step da ya kamata ka yi, sai ka ce, "Ka Ubangiji, na gode. Ɗazu fa na so yin wannan abun kaza. Kawai Ubangiji ya, na ji a cikin zuciyata wani abun ya gaya min cewa kada in yi kaza." A'a, kana tafiya da babur naka, 'yan okada ba? Brrr, sai ka ji wani abun na gaya maka cewa kar ka bi wannan hanya, ka bi wannan hanya. Kana bin wannan hanya nan sai aka ce maka, ai wannan hanya 'yan sanda sun yi ta kama mutane a wurin, right? Sai ka dawo ka ce, "Ka, ɗazu na so in bi fa, sai wani abu ya gaya min kada in bi nan, sai na bi nan." Akwai wani abu wanda ya taɓa faruwa da shi haka? Sai ka ce, "Kai, wani abun da ashe da na yi da haka zai faru." Da ba ka yi ba sai ka ce, "A, na gode. Ɗazun fa ina son yi, sai na ji wani abu yana gaya min cewa kada in yi." Na menene koyaswa ya gaya mana? Wannan wani abun shine wane ne? Hello? Wannan wani abun shine wane ne? Muryar Allah kenan. Muryar Allah kenan a rayuwarka. Amma sau da dama za mu crediting wani abu ne haka, sai mu ce wani abun ya gaya mini, wani abun ya gaya mana. Now, Allah yana magana da mu, za mu kuma ji daɗin rayuwa ne kaɗai idan muna ji daga Allah, muna kuma bin abin da Allah yake gaya mana. Yaya za mu yi tafiya da Allah? A koyaswa ya bayyana mana, Allah na magana da mu ta wahayi, ta mafarki, ta hanyoyi daban-daban Ubangiji yana magana da mu. Amma tabbas ina son gabatar mana da ababe guda biyu. Ta yaya za ka ji ka kuma yi tafiya tare da Allah? Na ɗaya, ta wurin addu'a. A koyaswa an nuna mana cewa ta wurin addu'a za mu ji Allah yana magana da mu. Na faɗi cewa babu yadda mutum zai yi addu'a da Allah ba zai ansa masa ba, sai dai idan kai baka shirya ka ji daga wurin Allah ba. Amma baya yiwuwa Allah ya kasa ansa addu'a na kowane mutum. Duk wani addu'a da ka yi, Allah na ansawa. Duk kowane roƙo da ka yi, Allah na ansawa. Sai dai mu ne ba ma sa kanmu cikin matsayi da za mu saurara. So ɗazu cikin koyaswa malamin ya maimaita wani abin da na sha faɗi, cewa idan ka yi addu'a, kana da haƙƙi ka jira Allah ya yi magana da kai. Da shike mun ce addu'a magana ne. Yawancin abin da muke shi ne, ina da buƙata, ina da damuwa. Da zaran ka tsaya ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi roko ga Allah, shikenan, kana gamawa tiris ka share duwawunka ka yi gaba. Yaya za ka ji Allah ya yi magana da kai? Wai ɗana zai zo guna da roƙo, bayan da ya zo ya ce, "Baba, ga damuwa, ga damuwa, ga damuwa," yana gama sake kalma na ƙarshe sai ya tashi ya kama hanya. Kana ji me zan yi da shi? Akwai abin da zan gaya mai ne? Eh? A'a. Ai, yana da haƙƙi bayan da ya gama faɗin bukatarsa da damuwansa gare ni. Menene haƙƙinsa? Shine ya zanna ya ji me zan gaya mishi. Babu yadda za ka yi ka yi addu'a, sa'annan ka zanna ka jira Allah, ka baiwa Allah zarafi ya yi magana da kai da za ka kasa jin Allah. Ba zai yiwu ba. Idan ka yi addu'a, sa'annan ka jira ga Ubangiji Allah ya mai da martani, tabbas. Walau ko ya gaya ma, to, na ji, ga abin da za a yi ka tafi. A'a, ko ya gaya ma hanya mafita a ciki, domin addu'anka ta samu ansawa. So Allah yana magana da mu idan muka yi addu'a, in muka zanna a teburi tare da shi, muka yi magana tare da shi, Ubangiji Allah zai iya sauraro, zai kuma iya yi maka magana. Na biyu, mu koyi yadda za mu yi tafiya tare da Allah kulla yaumi. Ta nan ne za mu ji, mu fahimci abin da Allah yake faɗi zuwa gare mu.
Wannan kuwa za mu yi shi ne sa'ad da muna tafiya cikin kalmarsa. Muna zamani. Akwai Bible a nan, akwai Kur'ani a nan, haka ne? Kusan dukkan littattafai suna nan a cikin wayoyi yanzu. Kana bukatan ka karanta Bible, yana a nan. Waɗanda suke karanta Kur'ani, akwai Kur'ani juyi-juyi, Turanci, Hausa ne, da Larabci ne, duka suna a nan. Fasaransu, everything yana a nan, yana da kyau. Bari in ƙarfafa cewa mu mori zarafin. Amma za ka yi tafiya tare da Ubangiji, ka kuma ji daga wurin Ubangiji kulla yomi sa'ad da kake ɗauke da Littafi Mai Tsarki. Ba ina lalle iyakanta shi a nan ba, na riga na gabatar mana a nan ko? So ba ina iyakanta shi a nan ba. Amma sa'ad da kake da littafinka mai tsarki, babu abin da zai hana ka ji daga wurin Allah kowace rana. Allah zai yi magana da kai. Mai muke cewa Littafi Mai Tsarki yake? Zuciyar Allah, maganar Allah, kalmar Allah, wadda aka soko da ita ga annabawa zuwa gare mu. Zamani shekaru dubban dubbai. Wannan littafi da nake da ita a hannu ta fi gaban kowane bil'adama a raye yanzu da kuma kowace rayuwa. Wannan daɗaɗɗiyar kalma ce ta Allah kuma. Babu yadda za ka buɗe littafin nan mai tsarki ka karanta da Allah bai yi magana da kai ba. Wani lokaci mun zo ajin koyaswa muna bincike, sai na gaya ma 'yan aji a ranar Laraba, na ce kowa ya buɗe ko ina kawai littafin mai tsarki. Kowa ya buɗe, kowa ya buɗe. Ko yanzu I can try it for us. In gaya ma kowa ka buɗe wani wuri kawai ka karanta. Tabbas wurin da za ka karanta ka sa yatsa wurin za ka ji Allah ya magana da kai. Domin babu abin da za ka karanta da za ka nemi ka danganta kanka da shi da za ka ji Allah ne ya maka magana ba. So ya muke so mu ji Allah ya magana a rayuwarmu? Dole ne sai mun bunƙasa rayuwa ta addu'a da kuma koyi tafiya tare da Allah. Kana so ka ji Ubangiji ya yi magana da kai game da za ka fita kowace rana da duk abin da za ka yi, kana buƙata ka ji daga wurin Allah. Da safen nan, an ba mu labarin wani da yana jami'a, sai ya yi niyya zai fita a ranan, sai ya ji, bari in faɗi shi cikin namu wani abin ko? Ya ce sai ya ji Ubangiji ya gaya mai cewa ya ɗauki rigan da zai sa ya fita, sai ya ji Ubangiji ya gaya masa cewa kada ya ɗauki wannan, kada ya sa wannan rigan, ya canja rigan. Sai ya ɗauki wata riga daban sai ya sa, sai ya fita. Da ya fita, sai aka samu clash tsakanin 'yan ƙungiya biyu da suke cult. Ɗayan rigan da ya tunani zai sa asali da farko, ashe ɗayan kungiyan uniform nasu kenan. Fitan shi kawai sai faɗa ya tashi a makaranta, sai aka ga zubar da jini kawai, ana ta bubbuge kawunan mutane, ana ta bubbuge kawunan mutane. Inda ya sa wancan rigan da ya shiga cikin hatsari ko? Amma da ya ji Ubangiji ya yi magana da shi a lokacin cewa kada ya sa wannan rigan. A lokacin ya ce wani abu ya gaya mai kada ya sa, da ya je ga abin da ya faru sai ce ya dawo ya ce, "Ubangiji na gode, ashe Ubangiji ne ya gaya mai kada ya." Bai kamata mu jahilta bisa tafiya tare da Allah ba. Sam bai kamata ba. So ina ƙarfafa mu, na farko, ka gina rayuwa ta addu'a. Kada ka jira sai addu'a da ake yi gaba ɗaya, a'a. Kowa na da zarafi ya yi addu'a ga Allah, kowa na da zarafi ya yi magana da Allah. Kowa na da zarafi ya zo ga kursi Allah, ya zo ga bagadin Allah, ya zo ga ikkilisiyar Allah a kowane lokaci, ba a kayyade ba, a'a. Safe, rana, yamma, tsaka, any time. Ka koya ka yi tafiya tare da Allah ta wajen addu'a. Na biyu, ka koya ka kasance da littafinka mai tsarki. Idan kana da shi a waya, ka horar da kanka wajen sauraron abin da Allah yake faɗi. Ballantana ma yadda aka yi shi sauƙin yanzu shine ba, even if you are busy a wani wuri ko, akwai abin da ana sa kunnen nan ba, earpiece ba, da ake sa kunne, kana iya sa a cikin, akwai Bible da shi da kansa yana ta yi maka karatun, kai dai kana sauraro, ka sa wayanka aljihu kawai.
Kana yin iya abin da kake yi, za ka ji maganar Allah yana ta shiga maka a kunnenka, yana shiga a kunnenka, kana ji. Kuma babu yadda zai shiga da ba zai zama da amfani a gare ka ba. Domin ko da kana sauraro kana wani abu, akwai kalma ɗaya da za ka zo ka ji, za ka ce, "Mm," da zai shige ka a wani yanayi. Baka da hujja, baki da hujja a zamanin da muke ciki, babu wanda yake da hujja ya ce ban sani ba. Babu shi. Babu wanda yake da hujja ya ce ban ji ba, babu shi. Domin muna ɗauke da shi a hannayenmu, bisa yatsunmu, a kowane lokaci, a kuma ko'ina. Menene addu'arka? Ka yi addu'a ka ce, Ubangiji Allah, ka bani ruhu, ka kwaɗaita mini karatun maganarka, ka kwaɗaita mini ruhu na son yin zumunci tare da kai cikin addu'a kulla yaumi. Bari mu yi addu'a. Ka yi magana da Ubangiji. Ce, Ubangiji Allah, ka kwaɗaita min a raina in yi marmarin maganarka, in yi marmarin jinka da sauraronka a kulla yaumi, domin in yi tafiya tare da kai. Ka roki Ubangiji Allah. A makon da ya wuce na ce, ko kana shirin bunƙasa rayuwa ko buɗe wata sabuwar shafi na rayuwa cikin Kiristancinka? Yana yiwuwa ɗaya daga cikin abin da za ka kudurta shekarar nan shine, Ubangiji, ina so in yi kurkusa da kai fiye da da. Ina so in san ka fiye da da. Ina so in yi kurkusa da kai sosai fiye da da. Ka yi magana da Ubangiji Allah, ya baka ruhun karatu, ya yardar maka ka nemi zarafi na yin addu'a da zumunci tare da shi kulla yaumi. Domin ta haka ne kaɗai za ka zamo da albarka, ta haka ne kaɗai za ka aikata abin da Allah yake so a rayuwarka. Bayan ka aikata abin da Allah ke so a rayuwarka kuma, babu shakka albarku na Allah za su sauko ga rayuwarka. Maɗaukaki, mun gode, ka gafarta mana inda muka kasa, a inda ka fahimtar da mu yau, na roƙe ka Ubangiji Allah ka ɗaukaka sunanka. Dukanmu a nan, ka taimake mu mu bunƙasa rayuwa ta yin addu'a tare da karatun littafinka mai tsarki. Ka buɗe mana zukata da kunnuwa domin ji da kuma aikata nufinka. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da godiya. Cikin sunan Yesu Kiristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Na biye da wannan, kafin nan mu tafi, muna a mako na farko na wata. Mun kuma ga ya dace mu hatimce wannan tafiya tare da zumunci da Allah ta wurin ci da sha cikin wannan akushi da Isa Almasihu ya gabatar domin mu. Zan gayyaci wayannan su zo gaba domin su taimake ni. Pastor Alhamdu and the pastor's wife, please come help me here.
Ya Almasihu, gani nan, na zo gare ka batacce, ba wanda za ya cece ni, ba taimako sai kai kaɗai. Gani nan, gani nan, gani nan, gani nan,
ya Almasihu. Ga duka waɗanda suka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu, suka kuma mika kai aka yi musu baptisma cikakkiya, zan gayyace ku ku tashi tsaye sa'ad da kuka shirya domin ku yi zumunci tare da Allah, ku sabunta alkawali na tafiyarku na Kiristanci tare da Allah. Ga duka wayanda suka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu, aka kuma musu baptisma, kuna iya ku tashi tsaye.
Kuɗin fansa ba, ba komai nan sai zunubi. Amma na duba jininka, ka ji tausayi, ka karɓe.
Shi ka wanke ni. Gani nan, gani, gani nan, gani nan, ya Almasihu, gani nan. Almasihu, gani nan. Gama aikin cetona,
da jininka ya fanshe ni.
Please, in ka karba sai ka zauna ko? Sai ka jira. Anyone that has collected, please sit down and wait for the next instruction.
Har abada ni naka ne.
Gani nan,
gani nan, gani nan, ya Almasihu, gani nan.
gani nan, gani nan,
Na zo da kayan zunubi, ka kau da shi, ka wanke ni.
Gani nan,
gani nan, gani
gani nan, oh, gani nan,
ya Almasihu, gani nan.
Ko ku zo gun Yesu domin gafara, yana jira dukanmu mu zo. Shi zai tsarkake mu daga zunubi. Sai ku zo wurin Yesu, ku zo. Sai ku zo.
Sai ku zo.
Sai ku zo. Sai ku zo wurin Yesu
mai ceto, ku zo.
Hallelujah.
Shi zai tsarkake ku daga
zunubi. Sai ku zo wurin Yesu, ku zo. Komin yawan laifi fa zai wanke ku.
Sai ku zo wurin Yesu tun yanzu. Za ku sami murna ko da
kwanciyar rai.
Sai ku zo wurin Yesu,
ku zo. Sai ku zo.
Sai ku zo. Sai ku zo.
Sai ku zo wurin Yesu
mai ceto, ku zo.
Hallelujah.
Shi zai tsarkake ku daga zunubi. Sai ku zo wurin Yesu, ku zo.
Almasihu Yesu
yana jira mu cikin gidan Ubansa ya hau. Yana shirya wuri don ya karbe mu. Sai ku zo wurin Yesu, ku zo.
Sai ku zo.
Sai ku zo.
Sai ku zo wurin Yesu
mai ceto, ku zo.
Hallelujah.
Shi zai tsarkake ku daga zunubi. Sai ku zo wurin Yesu, ku zo.
Keep on. We've not finished yet. Keep on singing until I say stop.
Za ya karɓi komi ba, in ba ka ba shi ranka ba. Aikinka kwabce ka ya so, ba domin kaya ne ya zo. In ba ka ƙaunace shi ba, aikinka ba zai karɓa ba. Kayanka kuma ba ya so, ba domin kaya ba ya zo. In ba ka
Ba ka ƙaunace shi ba, aikinka ba zai karɓa ba.
Ruhun iko zo gare mu, mun gan kasawanmu yau. Rashin jinƙai, rashin ƙauna, rashin ruhin mu kuwa, sai ka zo,
sai ka zo
ka tsarkake mu,
tsarkake mu daga dukan kasawa.
Hallelujah.
Muna jira, muna jira,
muna jira, tsarkake
mu duk yanzu.
Thank you. Korintiyawa ta farko Sura 11 daga aya ta 23. Ina yanken aya na cewa, lokacin da Isa Almasihu ya mika wannan zuwa ga almajiransa ya ce, "Wannan jikina ne wanda yake saboda ku, ku riƙa yin haka domin tunawa da ni." Sa'annan bayan da ya ɗauki kokon kuma ya nuna godiya, sai ya ce, "Wannan jinina ne na sabunta alkawalina tare da ku, ku riƙa yin haka domin tunawa da ni." Bari mu buɗe kyalle na farko. Akwai ledodi guda biyu, za ka buɗe na farko. Duka mu bari mu ci shi tare. Sa'annan bari mu buɗe leda na biyu. Duka mu bari mu sha shi tare. Bari mu yi addu'a. Allah maɗaukaki da mahalicci, mun gode maka domin yawan ƙauna da ka nuna zuwa ga bil'adama. A shekaru da suka gabata kafin zuwan ɗanka Isa Almasihu, abu ɗaya da ka ayyana na neman gafara daga zunubi shine ta wurin haɗaya. Jama'a suna kawo dabbobi su yanka domin suna neman gafarar zunubansu. Amma a daidai lokaci ka yi musanyen wannan da ɗanka Isa Almasihu bisa gicciye, da ya ba da ransa domin ceton bil'adama. Wannan ya zama cikakkiyar haɗaya. Ya bari baya umarni, alama na yadda za mu sadaukar da kawunanmu. Sa'ad da zai tafi a rana ta ƙarshe zumunci da jama'ar mabiyansa, almajiransa, ya ci wannan jibi tare da su, ya ce, Gurasan tana a matsayin jikinsa, sannan wannan ƙoƙon na matsayin jininsa, domin gafara da sabunta alkawali. Yau mun yi wannan zumunci, na roƙe ka Ubangiji, ka sabunta rayukanmu. Ka sabunta rayukanmu. Wannan sabuwar shekara ce, muna wata na biyu. Na roƙe ka bari ta dalilin wannan mu kutsa kai fiye da kima, fiye da da a cikin sunan Yesu. Mu ba da kai ga bauta maka cikakke yadda ya kamata. Inda muke kasawa, ka kawar mana da kasawa. Ƙiuya da ragwanci ka nesantar da shi. Ka taimake mu mu yi kurkusa fiye da kai, fiye da da a cikin sunan Yesu. Bari wannan shekara lallai ta tabbata shekara ce ta ba da sabuwar labari, domin alheranka da za su wakana a rayuwarmu. Mun gode maka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Amen. Sa'ad da za su Sa'ad da suke zagayawa suna karban, zan so bakinmu da suke tare da mu duka a nan yau da safen nan, mun gode ma Ubangiji domin waɗanda Allah ya kawo su tare da mu a yau. Idan na kira sunanka, in na kira sunanki kana nan a masujada, za mu yi farin ciki mu ganka kana nan a tsaye. Ina Usman Umar? Zo gaba nan. Layin nan na gaba. Ina Gambo Bitrus? Matthew Ndandia. Augustine Hamidu, please, if you are in the house, keep coming. Hassan Genesis. Ezekiel Susia. Deborah Luka Uriah. Abraham Divine Director. Hamuel Ella. Eli Phineas. Ayuba Ibrahim. Silas Yohana, Silas Yohana. Simon Tan. Timothy Bitrus. Ishaya Micah. Ayuba Isa. Friday Silas. Are they coming? To, akwai wani Ezekiel Iliya kuma a nan. Banda ɗayan Ezekiel Iliya. Akwai kuma Monday Hananiah. Solomon Amos. Ɗan Asabe Marcus. Sannan Irmiya Ishaya. Kamar yadda na saba, shugaban zumuntan maza, shugaban zumuntan mata, Pastor Alhamdu, please ku sha hannun zumunci tare da waɗannan, a marabce su na musamman, and you can appreciate them. Please clap for them all. Clap for them all. Yes, matan pastor, follow.